Sunana Maryam Usman Nagado, kuma ina aikin jarida. To, alhamdulillahi, ina matuƙar farin ciki da ƙarin shekara da na samu a duniya cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillahi. Sannan abu na gaba a kan aikin jarida, ina da gagarumin mafarki a wannan fannin, saboda ina da passion ɗin aikin, ina so, saboda haka ne nake da babban mafarki akan al'amarin. Ina so na zama ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan jarida da suka yi shura a duniya. Ina so kuma wata rana idan Allah ya so na kasance ina ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan jarida da aka san su ta fannin gogewar aiki. Sannan ina so na kasance ina koyi da manya-manyan 'yan jarida waɗanda suke mata kuma suka yi nasara a rayuwa, irin su Amaka Okoye da take a Arise News, irin su Nima El Bagir da take a CNN, Zainab Khadir da take a Al Jazeera, Zainab Badawi a BBC. Dukansu ina so in kasance ina koyi da su. Kuma alhamdulillahi, shigowa ta aikin jarida na cimma nasarori da dama wanda sai dai mu ce alhamdulillah. Kamar yadda na faɗa a farko, na ji daɗin shigowa ta ciki, kuma fannin da na fi jin daɗin gudanarwa, duk da zan cewa kowane fanni alhamdulillahi ba za a rasa abin da na iya a ciki ba, amma fannin da na fi jin daɗin gudanar da shi shine labarai. Ina matuƙar jin daɗi idan ina yin labarai, kuma na fi son wannan fannin a fiye da kowane fanni a cikin aikin jarida. To, alhamdulillah, ba za a ce babu ƙalubale ba, sai dai mu ce nasarorin sun fi yawa. Aikin jarida kuma akwai daɗi. Abubuwa da yawa sun ja hankalina suka sanya ni na shiga cikin aikin jarida. Sannan kuma a nan gaba ina so in zama mace lamba ɗaya wadda ta fi sanin komai akan harkar jarida. Sannan ina yi wa kowa fatan alkhairi.